Ƙara aya ɗaya an rama.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
To wannan bayani ne na abin da suke nufi laqad qulna idan shatata. In muka idan har muka kira wani ubangiji ba shi ba, mun faɗi magana wadda take mai nisa ga barin gaskiya. Bayaninta shine ha'ula'i qaumuna, waɗannan fa su ne mutanenmu. Ittakhadhu min dunihi aliha, sun riƙi waɗansu ababen bauta min dunihi ba Allah ba. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, to su zo musu mana, su zo musu da wato hujja bayyananna, wato zo musu da hujja zahira. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, to wane ne yafi zalunci daga wanda ya ƙiri ƙarya daga Allah? Wani abin da suka faɗa kenan, wato cewar waɗannan mutanenmu da suke bautar wani Allah, da suke bautar wani ubangiji ba Allah ba, menene ba su da hujja sai dai taƙlidi na iyaye, wato sun sami iyayensu da magabatansu akan abu suka bi shi. Wannan ɗaya daga cikin sabubban ɓata kenan. Ɗaya daga cikin sabubban ɓata bin gargajiya, bin al'adan magabata, don ita ba ta da hujja, sai dai mu haka fa ake yi kawai, haka muka samu iyaye da kakanni suna yi. Sai kai yaushe aka haife ka, yaushe kai karatun, me ka sani? To wannan ba hujja ba ce. Laula ya tuna alaihim halla, to su zo musu da sultani mana, hujja wadda take bayyananna. To sai a bisa wannan kuwa duk wanda yake ba zai iya kawo hujja akan abin da yake ba, to ba wanda ya kai shi zalunci, musamman akan janibin Allah. Ba wanda ya fi zalunci daga wanda ya ƙirƙarya akan Allah, wato ya danganta Allah ya zuwa ga samun shariki, shine wanda yake daidai kishiya ga Allah. To bayan sun faɗi wannan, to sai kuma suka koma a tsakankaninsu suna shawara akan yadda za su yi. Bayan sun faɗi wannan magana a makamin da aka zo aka tsayar da su don su faɗi aƙidarsu, ba su yi wato ba su yi mujamala ba, ba su yi taƙiya ba, suka fito suka faɗa, suka ce wannan shine ubangijin Allah, shine ubangijinsu, kuma suka sifanta shi da ubangijin sammai da ƙasai, kamar yadda annabi Musa ya ce ma Fir'auna ko qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ard. Da shi ya fara rabbus samawati wal ard, dan ba wanda sama da ƙasa suke buya a gare shi. Kowa ana haihuwarsa yana ganin sama, yana ganin ƙasa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa wa ila al-jibali kayfa sutihat kayfa wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. To shi suka sifanta Allah da wannan sifa ta ubangijin sammai da kowa ya san su, ya san kuma ba shi ya halicce su ba, ba mutanensa suka halicce su ba, ba sarkin garinsu ne ya yi ba, ba gwamnatin ƙasarsu ce ta yi ba, da ƙasa yadda ya taso ya ganta haka nan zai batta, haka nan ya taso kuma ya ganta. To wannan wato sifanta Allah da sifar da take baya ɓuya ga kowa shine suka faɗa, kamar yadda annabi Musa shi ma ya gaya ma Fir'auna. To sannan kuma suka bayyana dalilin da yasa suka gane batan mutanensu, shine su sun ƙi yarda su yi taklidi, sun ƙi yarda su ba al'adar iyaye da kakanni ba tare da hujja ba. Idan iyaye da kakanni sun yi abu to a kawo hujja, idan babu hujja to ba zai yiwu kai taklidi ba, ka bi mutane akan bata bayan kuma gaskiya ta bayyana a gare ka. Allah maɗaukakin sarki ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.